Ba zan daina cewa ki yi amfani da turare ko turaren ƙanshi ko sabulun ƙanshi ko turaren wuta ko mai mai ƙanshi ta yadda za ki gamsar da mijinki idan kika san kina da wannan matsala ta warin ƙashi. Matsala ta warin ƙashi babban matsala ce, babbar jarabawa ce ga duk wanda Allah Subhanahu wata'ala ya jarabta da wannan matsala. Matsala ce wadda za ka ga mafi yawan masu ita za ka ga sun fi kowa tsafta saboda irin tashi da hamami da yake fitowa daga cikin jikinsu. Bayan Allah abin tausayi, wanda ko cikin mutane suka shiga sai ka ga sun koma gefe saboda sun san suna shiga rana ta ɗan suka fara yin gumi, wannan warin zai riƙa fitowa, wari mara daɗi mara misali. Wani in sallah ake Allah Allah yake ya fita, wani kuma in abin ya zama masa kamar har an riga an gane za ga ya koma gefe ana sallah amma shi yana gefe. Wannan ba ƙaramar jarabawa ba ce. Muna roƙon Allah da tsarkaken sunayensa duk masu irin wannan lalura, Allah ka sa wannan abin da za mu faɗa ya zamanto sanadiyyar warkewarsu gaba ɗaya abadan. Mu ce amin, amin ya rabbal alamin. Abubuwa guda biyu za a samu. Na farko shine man habbatus sauda. Man habbatus sauda na waje ko na Algeria ko na Egypt ko na Algeria, Egypt ko na Sudan. So waɗannan abubuwa guda biyu waɗannan wannan ko na ina ka same shi za ka iya amfani da shi. So wannan shine man da za ka samu na farko. Sai na biyu sai zuma. Zuma ita ma muna son a samu mai kyau wadda mun nan Najeriya muna da ita insha Allahu masu kyau wadda ba ta da haɗi ba ta da gaurayi. Akwai kuma na waje, akwai Saudi, akwai Sudani duka, amma dai ka sani cewa a samu masu kyau. Mahabbatu sauda a samu mai kyau, zuma a samu mai kyau. Waɗannan abubuwa guda biyu su rak za ka samu, sai ka ci gaba da amfani da su. Yadda za a yi amfani da su shine a kulli yaumin kafin ka ci komai da safe za ka ɗibi man habbatu sauda ƙaramin cokali, sai ka samu wani kofi ko wani abu sai ka zuba. Sai ka samu zuma mai kyau, zuma mai kyau cokali biyu babba, sai ka haɗa su da wannan man habbatu sauda ɗin sai ka gauraya. Su ake so ka fara ci da safe kafin ka ci komai, sai ka sha. Bacin ka sha zuwa ɗan wani lokaci sai ka yi breakfast, ya'ani kai ci abincin safe. Malamai suka ce insha Allahu rabbi duk mutumin da ya ɗauki wannan hanyar ta amfani da waɗannan ababe guda biyu, insha Allahu rabbi ko ya kai shekara 20 ko 15 da wannan matsala insha Allahu ta warin ƙashi ya ci gaba da yi yana taraddadawa, in Allah da za a nemi wannan warin ƙashi gaba ɗaya a rasa shi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba da ikon gwada, kuma in an gwada an samu nasara, haƙƙi ne akan ku ku gaya ma al'umma annabi duk inda suke su ma su haɗa. Shine ribar ganin da kuɗin datar ka da ka gani ka ƙaru kuma ka ƙarar da 'yan uwa musulmi. Muna muku fatan alkhairi.